A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahi rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'u wa rahmatul lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna miƙa dubun gaisuwa ga masoya mabiya wannan channel mai albarka da suke ta ƙoƙari dare da rana, safe da yamma wajen taimakawa da ƙwarin gwiwa masu danna subscribing a wannan channel mai albarka, da masu yi mana liking a bidiyoyinmu, da masu yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. To wannan aiki da muka ɗauko, Allah ya samu dace, kuma Allah ya saka ma kowa da alkhairi, ya cika mana gurinmu da buƙatunmu a baki ɗaya. Bayan haka 'yan uwa, a yau kuma cikin yardan Allah da izinin Allah, ga mu mun ɗauko muku abin da ba mu taɓa kawowa a cikin wannan gida ba, wanda ya kamata mu kawo shi a tun a baya. To amma duba da lokaci, abu ne na koyo na ilimi, to dole za a bi shi a hankali, a yi abu ɗaya bayan ɗaya. Ba komi ne muke ɗauke muku da shi ba face sharuɗɗa na aiki da rauhani, ko mu ce sharuɗɗan da za ka bi ka samu nasara a kan aikin rauhani. Kafin mu shiga dai cikin bayanin wannan sharuɗɗan, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, to ka taimaka ka danna alamar subscribing idan baka danna ba, domin ka zama da ɗaya daga cikin mabiya wannan channel mai albarka. Kowane lokaci daga mun ɗaura sabon sirri, YouTube za su sanar da kai cikin gaggawa. Sannan ka danna mana alamar liking a wannan bidiyo domin ya yaɗu a duniyar YouTube, kowa ya gani ya amfana. Sannan ka yi mana sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. Idan ka kammala hakan, mu shiga cikin bayanin wannan sharuɗa na rauhani. Za mu fara da godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, sannan kuma malamai Allah ya saka musu da alkhairi waɗanda suka yi ƙoƙari, musamman malaman da suka gabata, Allah ya saka musu da alkhairi kuma Allah ya ji kansu a baki ɗaya. A inda suka taimaka, suka yi ƙoƙari iya ƙoƙari wajen taimakawa na baya da binciko musu abubuwa masu amfani. Saboda haka Allah ya saka musu da alkhairi, amin amin. Kamar yadda muka sani, kowane irin lamari, kowane irin aiki, kowane irin zamantakewa na yau da kullum yana da ƙa'idodi, yana da sharuɗɗa. Zaman duniya ma yana da ƙa'ida, wanda rashin bin ƙa'idan zai iya kai ka a mahalaka, ko ya kai ka a matsala, ko ya kai ka a rashin samun nasara, ko a kasuwanci, ko a wani aiki da sauransu. To haka shi ma wannan ilimi iya da sharuɗɗa da ƙa'idodin shi wanda ya zama dole kowane ɗalibi na wannan ilimi ya sani. Saboda haka insha Allahu mu da muka yi ƙoƙari, malaman da suka yi ƙoƙari suka fitar da wannan sharuɗan domin kowa ya amfana, Allah ya saka musu da alkhairi. Mu kuma da muka zo muka cimma abun a garaɓasa muka ɗauka muka kawo muku, Allah ya saka mana da alkhairi. Ku kuma da kuka yi ƙoƙarin sauraron ilimi, sannan kuma kuka taimaka kuka tura ma 'yan uwa masu yin liking, masu yin sharing, to Allah ya saka ma kowa da alkhairi. Kuma Allah ya biya mana buƙatar mu, ya taimake mu a baki ɗaya. Za mu shiga cikin bayanin wannan sirri kamar haka. Babi akan sharuɗan hidima ga aljanu. Ka sani ya kai ɗalibi, wannan ilimi yana da ƙa'idodi da sharuɗa akan hidima ga aljanu. Ya kai ɗan uwa, wannan ilimi yana da sharuɗa a inda muka jero sharuɗan ɗaya bayan ɗaya, a inda zai amfani 'yan uwa, kuma ya kamata kowane ɗalibi ya yi ƙoƙari ya san wannan. Sharuɗan na farko shine sanya tufafi halal. Na biyu kuma shine shan abin sha halal. Na uku kuma shine cin halal. Da wajen yin aiki wajen da babu kowa, babu hayaniyan mutane, saka turaren da aka ambata a lokacin yin aiki. Na huɗu kuma shine sanya turare wanda aka ambata. Na biyar, ka cika adadin namban da aka faɗa maka na aiki daidai. Na shida, kada ka rage kuma kada ka ƙara.
Na bakwai shine rashin barci a kowane lokaci, sai dai idan ya yi yawa. Na takwas kuma shine sabanta arwalla a kowane lokaci. Na tara shine yin wanka a kullum. Na 10 kuma, karanta rantsuwa cikin kwanciyar hankali, a hankali ba da gaggawa ba. Na 11, yawaita salati ga Annabi. Na 12, kada ka sanya wani sashen aiki cikin wannan aiki sashen aiki. Na kuma 13 kenan, a zauna, kada ka zauna yadda ka ga dama. Na 14 kuma shine zama keɓe kamar zaman sallah. Waton na 13, kada ka zauna yadda ka ga dama. Na 14, ka zauna a keɓe kamar zaman sallah a yayin yin aikinka. Na 15, niyya daidai da aiki. Menene niyya daidai da aiki? Ya kasance a yayin aikinka kana tunanin kawai aikin da kake yi, ka sarrafa ruhinka wajen kawai buƙatanka shi kaɗai kake tunani. Na 16, aiki ya tabbata lokacin da kake yin shi, ma'ana ka sa a yaƙini a ranka cewa aiki da kake yi zai tabbata kuma buƙatanka za ta biya. Na 17 kuma shine tare da ka sa cikakkiyar niyya a zuciyanka na cewa buƙatanka za ta biya. Na 18, cewa kada ku kusanci mata a lokacin da kuke aiki. Na 19, kayayyakinku su kasance sababbi ko kuma wa'inda suke masu kyau. Na 20 shine kuma idan aiki ya kasance akwai shakka a ciki, to kada a gabatar da shi. A nan za mu dakata, kuma nan zan muku bayani a taƙaice abin da ya sa mafi yawancinmu ba sa samun biyan buƙata a wannan ayyuka na ilimin rauhani ko na tasarifi ko na kiran hadimai ko na mallakan hadimai. A inda ya kai ɗan uwa ka duba a cikin waɗannan sharuɗa, shin ka san su ko baka san su ba? Yanzu ne za ka san su. Sannan a yayin rubutu wanda ake yi na rauhani, a da mun yi muku a baya mun muku bayani cewa ana yin rubutu ne da tawadan za'afaran. Mun kuma faɗi yadda ake yin rubutun da tawadan za'afaran. Shi yasa a dama shi wannan dai rubutu da tawadan za'afaran ya zama abu ne wanda ba ma sai an sa shi a sharuɗan rauhani ba, domin duk wanda ya fara wannan karatu, wannan ilimi da farko ma zai cimma wannan. Saboda haka ba bayanin yi muku bayani tun a baya mun muku bayani a wannan. To a inda aka tsaya duka bayanin ya kai ƙarshe shine idan aiki ya kasance akwai shakka a ciki, to kada a gabatar da shi. Dole ne ya kasance kana da yaƙini kamar yadda ya fito a cikin wannan sharuɗa kenan. Kamar yadda ya fito a cikin wannan sharuɗa wanda muka muku bayani ɗaya bayan ɗaya. To ya kai ɗan uwa, ka yi sani cewa idan aka baka aiki, kada ka yadda kokwanto ko wani waswasi ya shiga cikin zuciyanka. Idan ma ya shiga, ka yi ƙoƙari ka cire shi. A nan idan mun duba, dukkanin malamin da yake so ya baka sirri zai nemi cewa ka ba da abin sadaka, musamman ilimi na rauhani. Ilimi na rauhani yana buƙatan karantarwa kamar da yadda muke bayani akan wasu rantsuwoyi da suke taimakawa da wasu rantsuwoyi da ake yi domin wasu manya-manyan hadimai su taimaka maka a yayin yin aikinka, buƙatan ka ta biya. To shi yasa muke ta bayanin su wa'innan da kuma wasu hijabai wa'inda za su amfane ka da kuma kwantar maka da hankali da kuma a saka maka kwarjini, ko da wasu shiɗanu ne ka kira ba za su iya cutar da kai ba, balle kira hadimi ne ka kira musulmi wanda zai taimaka maka. To saboda haka a inda ya zama cewa kowane Malami ko wani almajiri ya kamata idan zai ba da sirri dole ya karɓi abun sadaka. Abun sadakan na ba da cewa shi rauhani dole ne sai an yi masa hidima, wanda idan ka mashi hidima na kamar tsawon kwanaki 3 ko 7 ko 40 ko 30, shi zai maka hidima har na ƙarshen rayuwanka. To gaba ɗaya a cikin wannan aiki komi hidima ne. Idan za ka anso sirri, ya kasance ka yi hidima an baka shi sirri. Idan kuma za ka yi aikinka, ya kasance ka tsaya ka yi shi kwanciyar hankali kamar yadda aka yi bayani. Ma'ana dai baka samu sirri ba a kyauta, domin wani idan ya ga a kyauta zai ce zai raina abun. To shi yasa ake cewa dole sai ka biya abin sadaka. Sannan kuma wani abu da yake cikin izini ne na rauhani wanda ba a kawo shi cikin sharuɗan rauhani ba, amma idan za a kawo shi ne na farko, neman izinin rauhani. Menene izinin rauhani? Kowane hadimi yana da yadda yake yin aikinsa. Sannan kuma kamar yadda malamai da kuma shehunan rauhi suke ba da izini na yin aiki. Ba kowane hadimi ne zaka kira ba tare da kana da izini ba buƙatan ka ta biya. To amma idan kai ka ga buƙatan ka bata biya ba, to ka nemi izinin rauhani. Bayan ka nemi izinin rauhani, akwai wanda ake yi na salati ne, akwai kuma wanda zaka je wajen shehinka, akwai kuma wanda su hadiman su za su baka da kansu. Sannan kuma yayi kasancewa kowane lokaci idan kai aiki in dai na rauhani ne, musamman ilimi wanda ya fito daga malamai a tun a baya, to kai sani cewa babu shakka buƙatanka za ta biya, sai dai idan kai ne ka gaji. Ma'ana idan ka yi aiki sau ɗaya ba lallai ne buƙatanka ta biya ba. Mun ba ku labarin wannan daga cikin littafi na Ƙahirul Arwahu Kamali, littafi babba daga cikin ilimin rauhani, a inda muka muku bayanin cewa idan ka kira hadimi bai bayyana ba kuma kana so a ma'ana kana so ya bayyana, ma'ana ka kira shi a bai bayyana ba, ka kira shi bai bayyana ba, to idan kana so ka kira shi lokacin da ka kira shi bai bayyana ba, mun yi bayani nan a cikin YouTube channel namu. Sannan a inda muka babban malami yake cewa akwai hadimai masu taurin kai wanda idan ka kira su a lokacin da ka kira su ba lokacin za su bayyana ba. A taƙaice duk hadimin da ka kira, ko wani basarake ko wani mai mulki, idan ka kira shi na ɗaya bai bayyana ba, ka dage da kiran shi, ya zama dole ya bayyana, musamman idan ka yi amfani da manya-manyan rantsoyi wanda zai zama dole sai sun bayyana. A inda muke karanto muku sunaye na ilimin rauhani wanda aka halicci mala'iku da su ko aljanu, a inda muka dakata domin mu kawo muku hanyoyin da ake amfani. Da yawa 'yan uwa sun samu nasara, inda wani ɗan uwa ya kira mu, ba dole ne a ce ko duk nasaran da wani ya samu ba ko rashin nasara sai an faɗi ba. To amma da yawa 'yan uwa suna kiran mu, wani ma ɗan uwa da yake tabbatar min cewa shi daga ma an kawo mai aiki a cikin wa'incan sunayen da muke bayarwa, sai dai ya karanta ya faɗi buƙata, ya ce bai taɓa yin aiki da wa'innan sunaye ba face buƙatar shi ta biya. To insha Allahu ta'ala 'yan uwa, wa'innan sunaye farko ne muka fara, za mu ci gaba daga inda muka tsaya. In dai kuna ba mu ƙwarin gwiwa a kowane lokaci, mu kuma ba za mu taɓa gajiya ba, dare da rana, safe da yamma. Kamar yadda kuke muna ƙoƙari dare da rana, safe da yamma, haka mu ma ba za mu gajiya ba. Masu neman ƙarin bayani za su iya muna magana ta WhatsApp ta wannan namba. Masu neman wata tambaya su ma su muna magana ta WhatsApp ta wannan namba. Insha Allahu 'yan uwa, idan ka kira ka ga baka samu nasarar kama mu ba, to ka muna text message ko ka muna magana ta WhatsApp, kowane lokaci za mu baka ansa da izinin Allah. A nan dai za mu dakata, nan muka zo ƙarshen wannan bayani. Kada a manta da danna mana subscribing a wannan channel mai albarka, kada a manta da danna liking, kada a manta da yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su masu amfana. Da haka muke cewa ma'assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu tare da wani sirri kuma da izinin Allah. Ma'assalam.